A yau muna 4 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, wanda yake shine 23 ga watan 1, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2026. Allah ta'ala ya kaddari sake haɗuwar mu a wannan masallaci na Nana Maryam domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Matnul Ashmawi. Idan ba a manta ba, muna nan dai a babi na ƙarshe, babi da ke magana akan azumi. Karatunmu da ya gabata mun karanta mas'aloli da yawa, kusan guda shida akan azumi, wanda yake mun tsaya a mas'alar azumin da aka kyamata mutum yayi. Shine malam ya kawo wa kariha Malikun an yakuna albid li firarihi min at-tahdid, wa kadha kariha siyama sittatin min Shawwal. Anan za mu tashi. Haka a wurin Imam Malik makaruhi ne ayi azumin sittu Shawwal. Sitta Shawwal kamar azumi ne da muka sani ana kwadaitarwa a kai, amma sai gashi a yanzu anan an ce Malik, Imamu Malik ya kyamaci yin azumin sitta Shawwal. Saboda me? Makhafata an yulhiqa hal jahilu bi Ramadan, saboda tsoron jahili kar ya hada azumin sitta Shawwal da azumin watan Ramadan a matsayin abu ɗaya ne, ya ɗauke su a matsayin abu ɗaya. Akan wannan kenan Malik ya kyamaci ayi azumin sitta Shawwal. To a nan ƙarƙashin wannan maganar, idan ya kasance mutane ba za su haɗa azumin sittu Shawwal su ɗauka cewa na Ramadan ba ne, su haɗa su su ba su matsayi ba, kenan maganar kyamatar haka ya wuce. Sannan abu na biyu, Imam Malik ya kawo ne akan kada a haɗa shi da Ramadan, amma idan aka rabe tsakaninsu kenan babu laifi. Sannan bugu da ƙari, malamanmu na fiƙihu, malaman mazhabobi, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari iyaka, amma fa su madogararsu shine Alƙur'ani da Sunna. Wayannan malaman fiƙihun duka da wayannan ababen guda biyu suka dogara. Shi yasa idan abu ya saba ma sunna sun ce ba mazhabarsu ba ne. Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i cewa suke idza sahha hadisu fa huwa mazhabi. Suka ce idan hadisi ya inganta shine mazhabarsu, babu mazhabar Abu Hanifa, babu mazhabar Imam Shafi'i. In dai hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, maganar manzon Allah za a ɗauka. Shi ma Abu Hanifa ya ce ita hadisi shine mazhabarsa. Shi ma Imamu Shafi'i ya ce hadisi shine mazhabarsa. Imamu Malik, wanda yake da mazhaba ta Malikiya, shi cewa yi kullun yu'khazu minhu wa yutrak, ko kullun yu'khazu minhu wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr. Yace kowa ana iya karɓan maganarsa a ɗauke ta ayi aiki da ita, in ta saba a mayar masa da maganarsa, ba za a ɗauka ba. Yace sai mai wannan kabarin, sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan abinda Malik yake gaya mana, kowa maganarsa za a iya karɓanta in ta dace, za a iya watsar da ita in ta saba. Yace sai mai wannan kabarin shine duk abin da ya faɗa daidai ne, shine ba a saba maganarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji malaman mazhaban abin da suka faɗi. Imamu Ahmad cewa yayi idan hadisi ya inganta, ga hadisi fa ya inganta, sai mutum ya ɗauki wani abu daban saɓanin hadisin, ya ce fa huwa ala shafa halaka, lalle mutum yana kan halaka. Duk wanda ga hadisi ya inganta ya ajiye hadisin ya ɗau maganar wani, in ji Imamu Ahmad, yana kan halaka. To kaga waɗannan guda hudun su ne malaman mazhabobi guda huɗu da suka fi dukkanin sauran mazhabobi shahara. Sauran mazhabobi irin nasu Imamu Auza'i, nasu Imamu Thauri da makamantansu, su ma akan wannan koyarwan suke, ba su yadda da duk wani ƙauli ba idan ya ci karo da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a game da azumin sittu Shawwal shi ya kwadaitar, yace man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama dahara kullah. Manzo Allah shi yace duk wanda yayi azumin watan Ramadan Sai ya biyo da azumin kwana 6 a watan Shawwal. Manzo Allah ya ce faka annama sama dahara kulla, ladan da zai samu na azimtar Ramadan da azimtar kwana 6 a watan Shawwal kamar ya azimci shekarar ne duka. Idan kai bara, kai bariya, kai bana, duk kana tafiya kan haka, sai zamanin ka duka ya zo a rubuce kamar ka azimce shi. Wannan hadisin abin da yake nuna mana shine ana ruɓanya maka aikin ka sau 10. Idan kai azumin watan Ramadan, azumin wata ɗaya ne, za a ruɓanya shi sau 10, sai a baka kamar ka azumci wata 10. A shekara ba saura wata 2 ba. Idan kai sittu Shawwal, kowace rana za a baka ladan ka azumci kwana 10. In ka azumci kwana 6, kana da ladan azimtan kwana 60. Kwana 60 shi yake ba da wata 2 cikakku. In muka haɗa wata 2 da wa'ancan watanni 10, sai ba mu wata 12, kamar ka azumci shekararka. Duk mutumin da yake azumin watan Ramadan sannan yayi sittu Shawwal, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fa ka annama sama dahra kulla, kamar ya azumci zamanin ne gaba ɗaya. Haka zai koma gaban Allah duk shekarunsa a matsayin ya azumce su tun da ya balaga, saboda yana haɗa da sittu Shawwal. To wannan kwadaitarwa ce. Don me manzon Allah ya faɗi haka? Don a nuna maka falalar da ke cikin azumin sittu Shawwal, falalar da ke cikin azumin sittu Shawwal. Amma mutum ya haɗa su, mai yiwa daga yin sallah, mutum an yi sallah yau, washe gari ya tashi da azumi, malamai sun ce babu laifi. Sallan da ya yi ranar sallah haramun ne a yi azumi, shi ba makaruhi ba ne. Hadisi ya tabbata, Umar bin Khattab da kanshi akan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hadhani yawmani qad nahakuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an siyamihima. Yace wa'annan ranaku guda biyu, qad nahakum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an siyamihima, manzon Allah ya hana ku azimtan su. Yace yawmu fitrikum, ranan sallan azumi, wal yawmal akhar alladhi ta'kuluna fihi min nusakikum, rana ta biyu ita ce ranan da kuka yankan ku na lahiya, ranan 10 ga wata. Wayannan ranaku haramun ne ayi azumi a cikin su, ba a yi. Amma washe gari an yi sallan azumi yau, washe gari mutum ya tashi da sittu Shawwal, bai saba ba. Sai dai a wurin Malikiya an so mutum ya tura saboda kada ya matso da shi kusa da Ramadan. La'alla ya dan ba da kwanaki 2 3, an gama ribibin sallah, kowa ya huta daga, sai ya daura. Su haka suka fi so in ma mutum zai yi. Amma mutum ya hada shi da azumin watan Ramadan, yana karewa ya daura, wannan shine makaruhi. Su a karhancin ba wai an karhanta azumin ne aka kyamata ba, a'a, hada shi da Ramadan shine kyamar ta fada kan shi, bayan su ta Shawwal ba. Saboda hadisi ya inganta, Malikiya ba za su karyata hadisi ba, Malikiya ba za su kore hadisin ba. Abinda suke so shine kar a hada shi da wata, kar a hada shi da na Ramadan, a ba da interval tsakanin su, a ba da distance tsakanin Ramadan da sitti Shawwal. Amma don mutum ya hada din daga ranar sallah washe gari ya jora, mutum bai laifi ba. Amma wurin Malikiya yayi makaruhi, yayi makaruhi. Allah ta'ala ya samu dace. Kenan daga cikin azumin da ake buƙata akwai sittu Shawwal. Wa yukrahu zawqul milhi lis-sa'imi, an kyamaci ɗanɗanon gishiri ga mai azumi. Mutumin da yana azumi ya ɗanɗana miya ya ji gishiri ya ji ko bai ji ba, ya ɗanɗana kunu ya ji gishiri, ya ji suga ya ji ko bai ji ba, ya ɗanɗana nono ya ji da tsami ko babu. Malam ya ce wannan makaruhi ne, an kyamace shi. Malam ya ce fa in fa'ala zalika, idan kuma har ya ɗanɗana, wa majjahu, sai ya tofar bai haɗiye ba, walam yasil ila halqihi minhu shay'un, babu abin da ya shiga maƙogoronsa, fala shay'a alaihi, babu komi a kansa. Kaga su ma sun ce idan mutum ya ɗanɗana sai ya tofar, babu komi a kansa. Ɗanɗana wani abun ɗanɗano ya halatta idan mutum yana azumi, musamman ga mace da za ta yi girki. Mace da za ta yi girki, la'alla akwai mutane sama da 10 ko 20, ita za ta musu abinci. In gishiri bai ji ba matsala, in gishiri ya yi yawa matsala. So malamai suka ce an yadda ta ɗanɗana ta ji gishirin ya mata daidai, sai ta tobar da abin da ke bakinta. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yakan je sayan nono yana azumi. Idan ya je akan ba shi nono ya ɗanɗana ya ji, wadda bayi da tsami sai ya saya.
Malai sun ce wannan yana nuna halaccin ɗanɗana abu, domin abin da aka haramta maka shine haɗiyan abu, ka haɗiye shi shine aka haramta, amma sa shi akan harshenka wannan ba haramta maka ba. Kana alwala za ka yi kuskuren baki, wannan kuskuren bakin da za ka yi ga ruwa a bakinka ka saka, amma shari'a ba ta haramta maka ba. Abin da shari'a ta haramta maka shine haɗiye shi ya kai cikinka, amma sa shi a baki kawai wannan baya ɓata mutum azumi. Haka sauran kayan abinci duka, don mutum ya ɗanɗana ya sa a baki, wannan babu laifi. Sannan idan mutum ya ɗanɗana, babban abin da ake so shine mutum ya furtsar da abin da ya ɗanɗana. Idan mutum ya tofar, ya kuɓuta. Idan mutum ya tofar, ɗayan biyu, la'alla idan mutum ya tofar, ɗanɗanon abun sai ya bar bakin shi, la'alla ya tofar ɗanɗanon abun bai bar bakin shi ba. Malamai suka ce sai katse harshensa, sai ya sa harshensa tsakanin haƙwaransa, sai ya ja, sai ya katse, zai cire sauran. Nan ma sai ya sake tofarwa, daga nan ya gama. Yanzu duk abin da ya rage ba zai cutar da shi ba, azuminsa yana nan, wani abu ba zai taɓa shi ba. To a wurin ɗanɗana abu, mace sai ta bi a hankali. Wani lokaci kar mace ta ɗanɗana kuma sai ta ji abin ya yi tes da yawa, sai ta haɗiye. In ta haɗiye, ta haɗiye azuminta, saboda azumi ko sai ta rama, saboda azumi ya karye, azumi ya ɓaci. Dole idan aka ɗanɗana sai a tofar. In miya ce aka ɗanɗana aka ji gishiri ya yi, a'a ko bai yi ba, ana buƙatar ƙari, aka ƙara. Duk dai lokacin da ta ɗanɗana shine sai ta tofar. In namiji ne ya kama zai ɗanɗani abu, shi ma in ya ɗanɗana sai ya tofar. Amma ɗanɗana abu ba haramta shi ba. To da haka malam ya gaya mana a nan, wa in fa in majjahu, idan mutum, wato fa in fa'ala dhalika wa majjahu, idan mutum ya ɗanɗana sai ya tofar, walam yasil ila halqihi shay minhu shay'un, babu wani abu da ya kai makogoronsa, fala shay'a alaihi, babu komi a gare shi. Wa muqaddimatul jima'i makruha lis-sa'imi, wato ababen wasanni da ake gabatarwa kafin saduwa da iyali, malam ya ce wa'annan makaruhi ne ga mutumin da yake azumi. Kal qiblati, kamar mutum ya sumbanci mace, wal jassa, ko ya rungume ta, wan nazaril mustadam, ko ya zukwara mata ido, ya mata kallo ya ki ɗauke ido, wal mula'aba, da wasa, in alimatis salamatu min zalika, in fanan ma ana gashi ya kuɓuta daga haka, iya wasan zai tsaya, iya sumbartar zai tsaya, iya runguman mace kawai zai tsaya, ba zai kai shi zuwa ga biyan bukatarsa ta sha'awa ba, a iya nan zai tsaya. Malamai suka ce a haka ma makaruhi ne. Shi da ma yake ga abin ba zai iya fisgansa ya kai zuwa ga saduwa da matar ba, wannan shi ma makaruhi ne. Amma wanda ba zai iya kare kansa ba, to shi haramun ne ya rungumi matarsa idan yana azumi, haramun ne ya sumbance ta, haramun ne ya yi wasa da ita, duk abin da zai tada sha'awa haramun ne ya mata, haramun ne ta masa, saboda wannan zai iya kai shi zuwa ga karya azuminsa. Mutane a wurin sha'awa sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda mace komai za ta masa, shi sha'awar dama bai da dama ba damunsa ta yi ba, wannan don an masa wani ƙaramin wasa ko ya duk ba zai dame shi ba. Akwai mutum na biyu, la'alla wadda shi idan mace ta masa wasa ko yayi wasa da mace, la'alla hankalinsa zai tashi, mai yiwa maziyinsa ya ta zuba, mai yiwa wani ya gagara control ɗin kansa sai ya ji ya sadu da mace. Malai suka ce na uku, akwai wanda yana da sha'awa mai ƙarfi, shi duk inda ya ga mace, in dai har ya keɓance da ita ko ya taɓa jikin mace ko ta taɓa shi, to shi a lokacin yana iya ruɗewa, la'alla ya nemi fita hayyacinsa sai ya nemi saduwa da mace. Malamai suka ce irin wannan shi haramun ne kusanci mace idan yana azumi, saboda shi babu wata salama da aka sani dangane da shi. Amma wanda yake ga zai iya tarewa ko ma me zai iya dannewa, wannan shine aka ce makaruhi ne ya taɓa mace, makaruhi ne ya sumbanci mace, makaruhi ne ya rungumi mace, makaruhi ne ya yi wasa da mace. Duk irin waɗannan nau'uka na tada sha'awan, malamai suka ce makaruhi ne wanda ya kasance in ulimatis salamatu min zalika, matuƙar idan aka san zai iya kuɓuta daga haka. Mala ya ce wa illa, idan kuma ba zai iya kuɓuta ba, irin wancan misali da muka kawo ɗazu, haruma alaihi zalika, to yin wasa da matar ya haramta.
Ya rungumi matar tasa ya haramta, ya sumbance ta ya haramta, ya yi wasa da ita ya haramta, matuƙar idan ya san ba zai iya control ɗin kanshi ba. Lakinnahu in amza min zalika fa alaihi alqada'u faqat. Amma idan har ya fidda maziyi, ya taɓa matarsa, ya rungume ta, ya sumbance ta, ya yi wasa da ita, sai ya kasance maziyinsa ya fito saboda sha'awarsa ta motsa. Malam ya ce alaihi alqada'u faqat, zai rama wannan azumin ne kawai, ba kafara zai yi ba, tunda ba saduwa da ita yi ba, wannan ramako zai yi, zai rama wannan azumi. A wannan mas'alar game da mutumin da ya yi sakaci ya yi wasa da mace sai mazi ya fito masa, kai tsaye malamai sun ce rama azuminsa. Amma wanda sha'awa ce ta zo masa, tunani da hangen nesa, ko mace ta zo wucewa ya ganta hankalinsa ya tashi, ya gama kau da kai, ya gagara control har mazi ya fito masa, malamai da yawa sun ce wannan ba su ya rama azumi ba, saboda shi abu ne ya zo masa ba yadda ya iya. Wannan babu maganar rama azumi a kan shi. Amma wanda ya yi sakaci ya yi wasa da mace, ya karkatar da hankalinsa zuwa ga sha'awa har mazi ya fito, wannan zai rama wannan azumin. Azumi kam ya karye, malai suka ce zai rama shi, amma kuma ba halatta masa cin abinci ko shan abin sha ba, haka zai ci gaba da kamewa har faduwar rana kuma ya rama wannan azumi. Wa in amna, idan kuma yi wasa da mace, sai wasa da macen ya ja har ya kai maniyi ya fito masa, ya ma wuce maganar mazi, sai maniyi ya fito masa, fa alaihi alqada'u wal kaffara, shi kuma zai rama azumi, wannan azumin kuma zai yi kaffara. Zai rama azumi ɗaya, zai yi kaffara, yi azumi 60. Kaga akwai aiki, ko ya inta baiwa, ko ya ciyar da mutum 60 akan azumi ɗaya da mutum ya sakaci. Mai yiwa azumi ɗayan ma ya kai har rana har yamma, ya je wasa da matarsa sai mani ya fito masa, rashin haƙuri da ya na wannan sauran awanni 2 ko 3, sai ya azumi 60, ko ya ciyar da mutum 60, ko kuma mai, ko kuma ya yanta baiwa. Kaga ai mutum sai ya kiyaye. Saboda haka mutum yayi haƙuri lokacin da mutum yake azumi, yayi haƙuri ya danne sha'awarsa. Shi mai azumi abin da yasa yake samun lada mai yawa daga ciki shine akwai buƙatun ɗan adam guda uku da ɗan adam ya fi karkata zuwa gare su, amma ɗan adam sai ya hana kansa wa'annan ababen idan yana azumi: cin abinci, shan abin sha, biyan buƙata ta sha'awa. Wayannan ababe guda uku ɗan adam bai da haƙurinsu. Ɗan adam ba zai wasa da abinci ba sai bai samu ba. Ɗan adam ba zai wasa da abin sha ba sai bai samu ba. Haka ɗan adam yawanci baya wasa da sha'awarsa. To wayannan ababe guda uku, ɗan adam ya hana kansa abinci, yana jin yunwa ya ƙi ci. Don me? Saboda Allah, yana bauta ma Allah, shi girman Allah yake gani. Duk yunwar da zai ji sai ya ji ta bai damu ba. Duk ƙishirwar da zai sha sai ya ji, sai ya sha ƙishirwar bai damu ba. Haka idan sha'awa ta taso, duk yadda za ta yi ko kula ta ba zai yi ba, saboda yanzu lamarinsa zuwa ga Allah ya mai da shi, Allah yake jin tsoro. Shi yasa daga cikin yabon da Allah ya wa masu azumi sai ya ce yada ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajali. Allah ya ce mutum ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa saboda ni, in ji Allah. Shi yasa Allah ta'ala yake masa sakayya mai girma. Shi yasa mutumin da yake azumi, wa'annan ababen su ake buƙatar mutum ya kiyaye. Ka kiyaye ci da sha, ka kiyaye sha'awa. Wa'annan su ne muhimman ababe. Bayan su sai a zo kan sauran gabbai kuma su ma a kiyaye su. A nan wurin malam ya nuna mana idan mutum har ya kai ga ya fidda maniyyi, to azuminsa ya karye. Maniyyi kashi biyu ne: akwai maniyyi na sha'awa, akwai maniyyi na lalura. Maniyyi na sha'awa shine yake ɓata azumi har mutum ya kafara. Amma maniyyi na lalura, irin gurɓataccen maniyyi ya fito wa mutum, shi yana fitowa ba tare da sha'awa ba, shi wannan babu komai ya fito wa mutum, azuminsa yana. Ina fatan mun gane. Gurɓataccen maniyyi shi idan ya fito ba ta hanyar sha'awa ba, don mafi yawa gurɓataccen maniyyi shi yana fita ne ta wata hanya haka kawai, ba hanyar sha'awa ba. Tun ya zo fitsari, ko yana kwance, ko yana zaune, ko yana tafiya ya jijjiga, Sai maniyi sai ya zubo, sai ji kamar fitsari ya ɗiga, sai ya duba sai ya ga maniyi ne ya zubo. Wannan maniyin bai ji daɗi lokacin fitansa ba, kamar fitan fitsari. Malamai suka ce wannan iya karya alwala kawai yake, amma sauran ababe baya taɓa mutum, saboda shi ɗan adam yawanci baya da iko a kan shi, shi yawanci haka yake zuba. To irinsa idan ya zo ya zuba, sai dai mutum ya yi tsarki, ya sake alwalarsa, ya je ya ci gaba da sauran ibadunsa kawai, shi kenan. Shi tsarki ake masa, ba a masa wankan janaba ma. Shi idan ya fita, ko wankan janaba baya wajabtawa, alwala kawai yake karyawa. Shi yasa malamai suke kawo shi cikin nawaqidul wudu, ababen da ke warware alwala a ɓangaren ahadath. Idan ba ku manta ba, malam ya kawo abubuwa guda biyar. Mun samu wasu zantuttukan malamai da suka kawo wasu guda biyar, muka ƙara suka koma 10. A ɓangaren sabab, asbab, nan ma muka samu guda 10. Sannan ɓangaren la hadas wala sabab muka samu guda huɗu. Wayannan ababe guda 24 suke karya alwala, wanda ba sa wajabta wanka. Mun yi magana a kansu a baya. Mala ya ce wa qiyamu Ramadana mustahabbun muraggabun fihi. Tsayuwan watan Ramadan shine yin sallar tarawihi. Malam ya ce mustahabbun, an so shi, muraggabun fihi, an kwadaitar ma akai mutum yayi sallar tarawihi. Ana son idan watan Ramadan ta kama, akwai wata falala da Allah ya ajiye, amma mu kula da kyau. Yau in an ce an ga watan Ramadan, a yau kai sallar dare, gobe kai sallar dare, radda aka ga watan ba sai an yi azumi ɗaya ba, a'a, sallar daren tana farawa ne daga radda aka ga watan Ramadan. Kai sallan ka na dare a rannan, ko da ba sallan tarawih ka je masallaci ba, kai sallan ka na dare. Gobe ma kai sallan dare, ko da a gidanka za ka ke yi, kake dai sallah duk dare sai kai nafila, duk dare sai kai nafila. Idan aka ƙare watan Ramadan, kowane dare ka yi masa nafila. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayuwan watan Ramadana, bi ma'ana ya tsayi darrakin watan Ramadan duka, yana mai imani da Allah kuma yayi saboda Allah, yana neman ladansa a wurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk zunubansa da suka gabata Allah zai yafe masa su a dalilin tsayuwan watan Ramadan. Kaga kenan dama kake da shi, ga Ramadan tana tinkaro mu, ka daura damara kai tsayuwar dare, kar ayi wasa. Allah yana yafe mutane zunubai a watan Ramadan. Allah yana kusantar da bayi gare shi a watan Ramadan. Wata ce da take da falala, ka dage ka yawaita ayyukan alkhairi. Daga ciki akwai tsayuwan dare. Malam ya ce wa qiyamu Ramadana mustahabbun muraggabun fihi. Tsayuwar watan Ramadan mustahabbi ne, an so ake yi. Idan mutum bai ba, bai laifi ba, amma dai falala mai yawa ta wuce shi. Muraggabun fihi, ana kwadaitarwa akai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan watan Ramadan ta yi, tsayuwa yake gaba ɗaya. Idan ka zo 10 ƙarshe, har ta da iyalansa yake, ya tashi iyalansa, kowa ya tashi. Haka ka saba da wannan sallar dare, kai ‘ya'yanka su yi, ka sabar ma yara sallan tarawihi. In ma kaga ba za su iya doguwar tsayuwa a masallaci ba, kai a gida, kai da yaranka, kai da iyalanka. Mai yiwa ku yi, ya dai kasance yara sun saba da wannan sallar kafin su girma. Kar yaro ya tashi har ya girma bai saba da sallar ba, sai dai da an zo shi ya fita ya tafi waje ya je ya yi wasa. Ka ɗaura shi akan wannan koyarwa. A da iyayenmu ɗaukan mu suke su je da mu masallaci. A da iyayenmu ɗaukan mu suke su zo su ajiye mu a gida wani lokaci a yi sallah. Dukan mu nan yawanci haka iyaye suka yi mana. Ba bar mutum kara zube ba, mu sabar ma yaran mu. Allah ta'ala ya samu dace. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama Ramadana, ga hadisi ma ya kawo shi, duk wanda ya tsaye watan Ramadana imanan wahtisaban, yana mai imani da Allah da neman lada a wurin Allah, yayi abun saboda Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ana gafarta masa abin da ya gabata na laifukansa. Laifukansa da suka gabata ana goge masa, a yafe masa, a kawar da su saboda yayi tsayuwan dare. Wa yustahabbu al-infiradu bihi in lam tu'attil al-masajid. Malam ya ce an so mutun yake yi shi kadai, yake yi a gidansa shi kadai idan zai sallan tarawihi. In lam tu'aqqal al-masajid, in dai masallatai ba za su rasa jama'a ba.
Amma idan sabu kai kai a gida, wancan ya a gida, duk an yi a gida, an bar masallatai ba kowa, malai ce to na duk a dawo masallaci a haɗu. Amma in dai don baka fito ba, masallatan ku suna nan da jama'ar su, malai ce mutum yi a gida, an so a yi haka. Wallahu a'lamu, Allah ta'ala shine masani. Anan muka zo ƙarshen wannan littafi na Ashamawi da ya ɗauko mana babubbuka da yawa, ya karantar da mu ababe masu yawa a cikin wannan littafi. A farkon littafin mun yi muƙaddima da bayani akan mai littafin da kuma abin da littafin ya ƙunsa. A gurguje, littafin ya ƙunshi babubbuka kamar haka. Babi na farko ya kawo mana babi akan warwarewar alwala. Bai yi mana maganan alwalar ba a farko, sai ya kawo maganan abin da ke warware alwala, da shi aka fara, wanda an yi maganan, mun yi magana ƙwarai, mun kawo ababe guda 24 da suke karya alwala. Abubuwa, wato abubuwa 10 na farko su ne abin da ke fita daga jikin mutum. Ababen da ke fita daga jikin mutum suna karya masa alwala abubuwa 10 ne. Akwai fitsari, akwai bayan gari, akwai tusa, akwai maziyi, akwai wadiyi, akwai gurɓataccen maniyi. Wannan guda shida kenan, namiji da mace duka. Sauran da za mu kirgo ga sunan kamar haka. Na bakwai kenan, akwai ma'ul hazi, ruwan da ke zuba daga jikin mace idan ta fara naƙuda. Idan aihuwa ya zo wa mace dab, akwai wani ruwa da yake fashewa, ruwa ya ta zuba wa jikin mace kafin aihuwan ya zo. Wannan ruwa idan ya zuba wa mace tana da alwala, alwalanta ya karye. In lokacin sallah ya sai ta yi tsarki, ta yi alwala, ko da yana zuba sai ta yi sallah. Bayan shi akwai qassatul baida. Akwai qassatul baida. Qassatul baida yana zuwa ne a ƙarƙashin jinin al'ada. Bayan jinin al'ada ya ƙare, sai wani qassatul baida, wani abu kaman tumbuɗi sai ya biyo baya. Wannan shi ma bayan mace ta gama jinin al'ada, ta yi wanka, ta ga al'auranta ya tsantsame, alamar jini ya ɗauke, sai ta yi wanka. Bayan ta yi wanka sai wannan qassatul baida ya taho. To yanzu wankanta ya yi, iya tsarki, za ta sake ta yi alwala. Haka malamai suka ce kudura, guda-gudan jini da yake biyowa baki bayan mace ta gama jinin al'ada ta yi wanka. Haka na gaba, jinin istihada, idan ya zo wa mace ya ɓata mata alwalanta, in za ta yi sallah me za ta yi? Tsarki za ta yi, ta yi sallah. Wayannan ababe guda 10 su malamai suka kawo suna warware alwala a gurguje. An kawo 10 da suke matsayin sababi, suna matsayin sababi ne, dalili ne shi na karyewan alwala, ba shi yake karya alwalan ba. Sai suka kawo su kamar haka. Suka ce akwai bacci mai tsawo mai nauyi, akwai bacci mai tsawo gaje, akwai bacci mai nauyi gajere, akwai bacci mai tsawo mara nauyi. Suka ce duk wannan guda ukun suna sa sake alwala. Akwai taɓa al'aura, idan mutum ya taɓa al'aurarsa alwala ta karye. Akwai taɓa mace, taɓa mace suka kasa shi kashi uku. Idan mutum ya taɓa mace da nufin jin daɗi ya ji daɗi, alwala ta karye. Ya taɓa mace da nufin jin daɗi bai ji daɗi ba, alwala ta karye. Ya taɓa mace ba da nufin jin daɗi ba sai ya ji daɗi, alwala ta karye. Mun samu bakwai. Sannan sai ɓangaren hankali, hauka tana karya alwala. Sai ɓangaren suma ko farfaɗiya suna karya alwala. Sai suka kirgo waɗannan ababe da suma da farfaɗiya suka haɗa, sai suka ba da ababe guda 10 da suke karya alwala. Sai suka zo ɓangaren abin da ba hadasi ba, ba sababi ba, suka ce shine yin ridda. Idan mutum ya yi ridda alwalarsa ta kare, ai ba hadasi yayi ba, ba wani sababi ba ne. Suka ce wannan la hadas wala sabab, ridda tana karya alwala. Na biyu suka kawo maganan cin naman raƙumi yana karya alwala. Suka kakkawo irin wa'annan, sai da suka kawo ababen da duk suke karya alwala ƙarƙashin bayanan da malaman fiqh suka yi. Daga nan a wannan cikin babin muka samu nau'ukan ruwa da ya kamata a yi alwala da su. Muka samu maganar farillan alwala da sunnonin alwala da mustahabban alwala. Aka yi magana akan farillan wanka, aka yi magana akan taimama, Aka yi magana kan sharuɗan sallah, aka yi magana kan farillan sallah da sunnonin sallah da mustahabban sallah da ababen da aka kyamaci yin su a sallah. Aka yi magana akan mandubatus sala, sallolin da aka so mutum yake yi na nafila da ababen da aka so. Aka kawo mufsidatus sala, ababen da ke ɓata sallah. Ya kawo maganar sujudu sahawi, sujjada ta rafkanwa, ya kawo maganar limanci, ya kawo maganar sallar juma'a, ya kawo maganar sallar jana'iza. Dukkanin waɗannan duk ya kawo su, kowanne babi ne mai zaman kanshi. Wayannan da ya kawo su duka, sai ya kawo su a matsayin cewa wayannan ababe su ya ƙulla a wannan littafi. Na ƙarshen su sai ya kawo maganar azumi. Azumi zai fara mana maganar tun daga ganin wata da makamantansu, kamar yadda muka yi bayanai a baya, a hankali a hankali, gashi yanzu har mun zo ƙarshen littafi. Idan ba a manta ba, a baya da ba da wannan littafin muka fara ba, da littafi muka fara, da Usulul Thalatha muka fara. Muka yi Usulul Thalatha muka ƙare, muka zo muka yi Ahalari, muka yi shi tiryan tiryan muka ƙare, muka zo muka kama Ashmawi. Yanzu gashi yau mun ƙare Ashmawi, shi ma mun ƙare. Mai yiwa cikin yardan Allah za mu shiga littafi na gaba, shine littafi na Izziya. Za mu shiga littafin Izziya, shi ma littafi ne na fiqh a Malikiya. Za mu shige shi, shi ma tiryan tiryan, in Allah ya kaddari rayuwarmu, mu ya mu gama shi mu shiga Risala. Allah ya kaddara rayuwar mu gama Risalar mu shiga, haka za mu yi ta yi har sai iyayen da rai ya halinsa. Saboda haka abin da muke karantawa a kowane lokaci, abin da muke buƙatar a yi shine duk lokacin da muka karanta abu, la'alla sai na ji abu kaza ga yadda ake yin sa saɓanin yadda nake yi da, abin da ake buƙata shine sai in gyara. In na gyara, dukanmu mun yi tarayya a ladan. Ni da na faɗa na samu lada, kai da ka gyara kai ma ka samu lada, ka gyara aikinka. Sannan idan muka ji an hana mu aikata abu, shi ma mu yi haka, mu bar aikin, mu nesanci aikin. Idan ka ji abu babu kyau sai ka nisanta, kai da ka nisanta kana da lada, ka gyara aikinka, ka nisanci mummunan aiki. Wanda ya faɗa shi ma yana da lada saboda shi ya isar maka da sako. Kuma ababen da muke faɗi duka babu baƙon abu. Duk abin da muke faɗi a nan tun daga farkon karatunmu har zuwa yau, babu wani sabon karatu da baka taɓa jinsa ba. Kowanne ka taɓa jinsa, sai dai kawai wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunasarwa ce ake, saboda tunasarwa tana amfanar mai imani. Mai imani zai kasance ya san da abu, amma da an faɗa sai a tunasar da shi sai ya gyara. Da baya yin aikin alkhairi kaza, da an faɗa sai a tunasar da shi sai ya aikata. Wannan shine ribar rayuwarmu. Idan aka faɗa kai ka ji ka aikata, ka samu lada. Wanda ya iyar da saƙon shi ma ya samu lada. Idan ka ji ka ƙi aikatawa, shi wanda ya iyar da saƙon yana da ladansa na isar da saƙo da yi. Shi wannan ilimi amana ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da daidai da aya ɗaya. Abin da ka sani ko da kaɗan ne, ka isar da shi zuwa ga mutane. Yau da ba don karantarwan ba, da saƙo bai iso zuwa gare mu ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ya karantar da al'ummar nan. Da ya karantar, waɗanda ya karantar ba su tafi haka ba, su wasu suka karantar da na bayansu, su wancan suka karantar da na bayansu. Da haka har aka zo aka fara rubuta littattafai, ana isar da saƙo, ana karantarwa. Da haka ilimi ya kawo zuwa gare mu. Idan kuwa muka karanta ba mu isar ba, mu zai kasance ladan mu ɗaya ne kawai na karantawan, la'alla ba mu da ladan isarwa. Ladan isarwan kuma ya fi gwaɓi, ya fi yawa akan ladan karantawa. Yau wanda ya karanta littafi ya iya shi ya samu lada, amma isar da saƙon kuma ya fi ba da lada mai yawa. Saboda in ka isar da saƙo, la'alla wani ya yi amfani da shi. In ka isar da saƙo, mai yawa mutum biyu ko uku su yi amfani da shi. Da haka ladan mai karantarwa yake ƙara taruwa, yana yawaita, saboda yana isar da saƙo a lokaci zuwa lokaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya haskaka fiskar mutumin da ya ji zance na kuma ya isar da shi zuwa ga al'umma kamar yadda ya ji. Idan mutum ya ji bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙari isar da saƙon, wannan aikin alkhairi ne, aiki ne mai girma, aiki ne na annabawa. Annabawa sun gushe, amma aikinsu yana nan, masu karantarwa su ke riƙe da wannan aikin suna isar da saƙo.
Su za su faɗakar, su za su yi wa'azi, su za su isar da saƙo, abu kaza babu kyau, a bar abu kaza, a aikata abu kaza, su za su yi fatawa. Duk wannan ƙarƙashin karatu ne, duk wannan daraja ce ta ilimi. To wannan daraja ta ilimin, ka kasance ɗayan mutane uku a ɓangaren ilimi: ko ka kasance mai zuwa ya je ya ɗauko ilimin ya karanta ya ƙaru, ko ka kasance cikin wadda kai ba karantowa kai ba, amma ana karatun sai ka saurara sai ka ji, ko ka kasance cikin masu ƙarfafa masu yi ko da baka samu zuwa ba. Sai kasance cikin ukun nan. Kar ka kasance cikin wanda shi bai yi karatun ba, shi bai zauna inda ake yi ba, sannan shi bai ƙarfafi mai yi ba, sai ya zama mutum ya yi asara, ya tafiyar da lokacinsa bai yaɗa wani abun alkhairi a rayuwa ba. Yau a ɓangaren karatu, mai yiwuwa wani zuwa zai yi shi ya karantar, wani zuwa zai ya isar da saƙo, wani ɗauka zai ya tura shi wani gudun wani ya ji, wani ji zai idan ya ji ya je gida ya ce to an ji hukuncin kaza, ga yadda yake, a gyara. Wannan duk suna isar da saƙon abin da suka ji, za su yi musharaka da wanda ya karantar a wurin samun lada. Saboda haka kenan babban abin da ake buƙata akan karatun da muke yi shine aiki da shi. Duk abin da mutum ya karanta, idan bai yi aiki da shi ba, karatun yakan zamo masa linzami na wuta ranar alkiyama. Ilmi in ma ya zamo maka jagora zuwa rahama, ko ya zamo maka linzami abin da zai tunkuɗa ka zuwa wuta. Shi yasa ilmi yake zamowa hatsari ƙwarai da gaske. Wanda ya sani yana wanda ya zauna cikin jahilci yana cikin masifa. Shi yasa wani malami a cikin waƙinsa ya ce: "Idza kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu." Yace in ka kasance cikin jahilci baka sani ba, kana cikin masifa. Yace in kuma ka sani, masifa ta ƙara girma, saboda yanzu a kama ka da sanin da kai. Kenan shi ilimi a kowane lokaci Allah ta'ala yana kama mutum da abin da ya sani a ranar alkiyama. Abin da mutum bai sani ba, in dai babu sakaci, wannan Allah ba zai kama shi da shi ba. Amma akwai sakaci na rashin neman ilimi, ko bai sani ba za ka tambaye shi. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa mu ƙara dagewa wurin neman ilimi, ba sai nan kaɗai ba, ko ina ka samu littafi ka saka ka koya, ka sayar da za ka yi addininka. Wanda mun taho wannan duniya ne domin bautan Allah. Bautan Allah ba a yin sa da jahilci, bautan Allah ba a yin sa da ka, bautan Allah ana yin sa ne da ilimi. Shi yasa Allah ta'ala ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani da hadisi da sunna, ya kawo mana domin me? Domin mu san da za mu yi addinin mu. A ƙarƙashin haka kenan neman ilimi ya zama kusan dole akan kowa ya san yadda zai ayyukansa na ibada na yau da kullum. Allah ta'ala ya samu dace. Insha Allah ta'ala ya kamata mu shiga littafin mu na gaba na Izziya, sai dai gashi muna dab da azumi, ya za yi? Eh?
Za a yi karatu ko biyu ya yi kafin.
Ba mu bari ma sallah ba.
Ya kamata a ce.
To shikenan, sati mai zuwa za mu fara Izziya insha Allah ta'ala. Rana ita yau za mu zo ko iya muqaddima mu yi na Izziya, sai mu daura kuma iya yadda aka yi. In sati ɗaya biyu muka samu kafin nan ko uku, sai mu yi su, sai mu tafi hutun Ramadan. In an dawo bayan Ramadan kuma sai mu daura. Tunasarwar da zan yi ta ƙarshe shine magana na wannan akan wannan wata ta Sha'ban, duk da yake akan ta ma muka yi huɗu ba yau, la'alla wasu daga cikinmu kuma ba nan suka yi sallah ba. Wannan wata ta Sha'ban wata ce da take da hatsari ƙwarai da gaske. An ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yana yawaita azumi a wannan wata.